Karan farko dai ci gaba da kawo muku bayani da kuma sharhi kan al'amarin da ke faruwa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar China. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar ta China ce ta gayyaci Janar Tiani Abdurrahmani domin dai wato yin wasu jawabai da kuma muhimman bayanai dangane da jamhuriyar ta Nijar. Wannan dai gayyata da shugaban ƙasar China ya ma Janar Tiani Abdurrahmani, za a iya cewa karan farko wani sabon ci gaba ne a tarihin jamhuriyar ta Nijar. Kasancewar ƙasar China ƙasa ce mai tattalin arziki, kasuwanci da kuma ƙarfin makamashi, wato da kuma ƙarfin faɗa a ji a duniya. Za a iya cewa ba ƙaramin abu ba ne a ce ta gayyaci ƙasa kamar Nijar a Afirka, wadda kuma ake kallon cewa wato ba ƙasa ce ba irin manyan ƙasashe da suke da tattalin arziki. Sannan za a iya cewa wannan karan farko yana nuni da cewa ma'ana dai addu'o'in da 'yan Nijar ɗin ke yi suna samun karɓuwa, domin kuwa wannan sabon ci gaba ne za a iya cewa kuma ba ƙarami ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa akan bidiyon nan, ku danna ma bidiyon alamar hannu ta like, sannan ku sharing ɗinsa. Yanzu haka dai za a iya cewa dai ana ci gaba da tattaunawa, 'yan Nijar na ci gaba da nuna farin cikin su bisa wata gayyata ta musamman da shugaban China wato ya yi ma Janar Tiani Abdurrahmani. Kuma tuni wato Abdurrahmani ya amsa wannan gayyata, wanda za a iya cewa ana tattauna wato muhimman batutuwa dangane da yadda a ƙasar China za ta taimaka ma wato jamhuriyar Nijar. A daidai gabar da jamhuriyar Nijar dai ta raba gari da Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS, ake kallon cewa yanzu kamar tana tsaka mai wuya. Daidai kuma taimakon Allah na ci gaba da zoma ƙasar ta Nijar idan muka duba wasu abubuwa da ke faruwa a kwanan nan. Haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Turkiya da kuma Nijar da Rasha, wanda har an kai ƙarshen yarjejeniya kan makamashi da sauran abubuwa na tattalin arziki da za a haɗa gwiwa tsakanin Nijar da kuma ƙasar Rasha. Nijar ɗin dai ƙasa ce wadda a Afirka take da wato arzikin ƙarƙashin ƙasa wanda ya shafi uranium, zinare da kuma sauran abubuwa da ba a rasa ba. Tana da man fetur da fetur wato da gas da za a iya cewa a kwana-kwanan nan ma sojojin na tunanin cewa matuƙar aka kammala duk wasu gyare-gyare da suka shafi wato tsare-tsaren da gwamnatin ta soji ke yi, za ta fara fitar da gas da fetur zuwa ƙasashen Mali, Burkina Faso. Shine babban ma dalilin da yasa Nijar ɗin take ƙoƙarin ƙirƙirar sabon kuɗi na ƙashin kanta, wato bayan da take neman samun cikakken 'yancin kai. Duk ƙasar da ke neman 'yancin kai dole ne sai ta mallaki kuɗaɗen kanta, ma'ana ta bar amfani da na ƙasar wato waje ko kuma a ce abokiyar riƙonta. Don haka Nijar ɗin ƙoƙarinta wato na buga kuɗi shine don bijire mai yin amfani da sefa da za a iya cewa Faransa ce take da mallakin wannan sefa, amma Nijar na amfani da ita. An yi ittifaƙin cewa dai lokacin da Faransa na mulkar wato a Nijar, za a iya cewa miliyoyin kuɗaɗen Nijar sun tafi ne a iska, kuma inda Faransa ke kwashe waɗannan kuɗaɗe. Kuma a ƙarshe ma takan ranta ma Nijar kuɗi, sannan a cikin kuɗin Nijar ɗin take cewa ta ranta mata. Wannan dai ya zo gaɓar da za a iya cewa zaluncin Turawa ne, kuma ba ƙaramin abu ba ne. Dukkan ƙasashen Afirka sun yi fama da irin wannan wato zalunci da aika-aika irin ta Turawar. Amma a wannan karo ana kallon cewa tamkar al'amarin ya fara zuwa ƙarshe tsakanin Nijar wato da Faransa ɗin, tuni kuwa an raba gari, kuma haɗin gwiwa da take da ƙasashen duniya zai ƙara bawa Faransa tsoro.